Zai tsaya na wani free free Abdul Jabbar ko waye ko waye. Allah ta'ala ka shirye da mu. Allah ka mana tawfiki ya datar da mu. Akwai addu'a na musamman zuwa kuma ga shirin da suna DG mai sunan shi Bichi. Bichi, akwai wani suna da yake da shi? Yusuf Magaji Bichi. Mun ji wasu ƙoƙari da ake game da tsaron Najeriya. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Ai za ku ji matsaloli na bandit ya ɗanyi ƙasa ai. Kai baka tambaye mai dalili ba. Aiki ake ta ƙarƙashin ƙasa. Kuma dama mu abin da muke so kenan. Ka san dama irin wannan hayaniyar da ake ta sojoji da 'yan sanda duk ba zai kai ga nasara game da abin da ya shafi bandit nan ba. A ce za a je a kare, sai ga to ga sojoji na an tura guda 500. To shi kuma nan ta'adda yana ji an turo sojoji guda, sai tsaya yana jiran su. To amma kaga aikin da ya sai yana kyau. Abin da nake zamu labari cikin abubuwan da yake wakana, binciken da nasa aka yi, yana iya kokarinsa, kuma yana daga cikin wanda shugaban kasa ya nada ƙarƙashin jagorancinsa kan cewa a yi maganin matsalolin wannan tsaron. Akwai matsalar da bai kamata in fitar da ita ba, saboda da na fitar da ita za a zo a cakumi na ce ina na ji shi, kuma sun san na jiyo daga matushin ne, yasa ba za faɗa ba. Eh, dan duk wanda ya ji ya san cewa na je na jiyo binciken ne daga asalin ƙarƙashin ƙasan da inda su suke. Mun sa akwai wanda aka kakkama ba, amma Allah muke roƙo ya sa musu hukuncin da ya dace, kuma Allah ya mana maganin su. Kuma abubuwa da ke wakana, kowa ya ga abubuwan da ke wakana game da hatta gwamnan banki. Kun ga ɓannan da aka yi ta yi, kun ga badakalar da aka yi ta yi, har abin mamaki da da jiya nake ganin jawabin shi Gudaji Kazaure. Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwar shi kariya, Allah ya tsare shi. Irin su muke buƙata, kuma su kaɗai suka rage ma ɗan ta halikin bawan nan. Kai mu mun san ana ƙoƙarin a tabbaka abubuwa yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Kuma na ga hasashen abin da shugaban ƙasa ya magana. Dama na yi tunanin to tunda aka yi wannan magana akwai alamun akwai motsi da za a yi. Kasa ya ce insha Allah kafin ya sauka sai ya ga ya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Domin mun kuma ga alama, mun ga alama. Allah ya bashi wannan nasara, Allah ta'ala ya sa ya haka. Amma fa abin da ke faruwa game da gwamnan CBN da Gudaji Kazaure ya fito yana ta jawabi, abin dubawa ne fa, saboda gaskiya badakalar da ake a nan mala, wayanda suke cikin abin suna nan sun yi dumu-dumu, saboda da zaran ta ritsa da shi za ta ritsa da sauran. Yasa ake ta faman magu-magu. Abin mamaki, su kuma kiristoci sun fito suna so su kare shi gwamnan banki, saboda zargin da ake masa kan cewa akwai alamar cewa akwai sponsoring na ta'addanci ƙarƙashin ikon da yake da shi. Malam, ka san nan ne gidan kuɗi, to nan ne ake tsiyar malam. Malam, an yi ɓanna a wannan ƙarƙashin jagorancin nan, kuma yana daga cikin kuskuren da shugaban ƙasa ya yi tun farko da ya hau mulki. Mutumin nan an san ya yi badakala tun a lokacin Jonathan. Ka san da wannan, kuma ka sake zuwa ka bashi shekara har 8 kuka yi tare da shi. Kuma tare da haka duk mutu kuma in ya ne ba, tare da haka kuma ba a ci gaba da ganin shi da mutunci ba. Kuma tare da haka ƴan uwansa inyamurai suka ci gaba da dawon baya fara, tare da cewa ana yi da nasu, kuma yana azurta mutanensa. Dan a yadda muke ji, wallahi hatta an ce mutanensa ko zuwa kasuwa ba sa siyan dala, dare suke zuwa kawai a ba su wuce su je su harkokinsu. Amma kaga abubuwan da ake faɗa, kaga abubuwan da yake wakana. To mu muna roƙon Allah, dukkan wanda yake da hannu kan wannan matsala, Allah ka hana mai zaman lafiya duniya da lahira. Domin kuwa an talauta ƙasa, sai ka zo ka ga kuɗi ana ta badakalarsu, kuma a tafi ana ciwo bashi, wanda kuɗaɗen da ake da shi a Najeriya da irin abubuwan da ɓarayi suke ta wadata kansu da shi, iya wannan idan aka tsaya aka kula da su, mun fi ƙarfin mu ci bashi a ko'ina. Amma ka duba yanzu ba magana da ake BBC a wasu duka bai wuce sati ne zuwa 2, tana cewa gwamnatin Buhari za ta fitar da wasu kadarori na Najeriya ta siyar saboda ta cika ta yi budget ɗin 2023 da shi. Dan Allah, yanzu wannan abin ya dace, tare da cewa ga barayi a ƙasa wanda suka kwashe kuɗaɗen ƙasa? A gefe guda sai ka ji ana cewa za a yi kaza, za a sai da kaza, za a je a yi kaza. A gefe guda kuma sai ka ji wani ya saci kaza, kuma ba wani abu. Kashe maraba ake yi, kashe maraba ake yi. Ita kanta EFCC da kuke ganin ta, ita ba kanta tana buƙata a kafa mata ita ma EFCC, ko ba haka bane? Saboda ita ma abin ya zama ko sai a hankali. Shine an ɗauko matsayi an baka, to kai ma wa wurin ka ƙara gaba. An baka wa kai ma taka ta same ka. Najeriya kenan. Shi yasa ba wanda yake fatan ya samu matsayi a Najeriya ya gyara. Kowa so yake in ya je shi ma kawai ya wawuro ya jiyo.
Saboda haka aka zama ko da yaushe. Allah ya gyara mana ƙasar nan. Wallahi wani lokaci in kai tunani game da ƙasar nan, sai dai in kana tunanin gyara ƙasa, sai dai a canza mutanen ƙasa. In dai gyara ta gaske za a yi, to sai dai a kwashe duk 'yan Najeriya a kawo sababbin 'yan Najeriya zuma. Ko ba haka ba? To abin da is out of control. Abin ya yi worst. Kowa yana ganin abubuwa yadda ke tafiya. Kowa na abin da ya ga dama ƙarƙashin wannan mulkin. Kuma gashi na ana tattafiya, mulki ya ƙare. Mulki ya ƙare mana, to me ya rage a ciki? Fatan da muna fata duk gwamnatin da ta zo, Ubangiji ta'ala ya sa ta fiye mana gwamnatin da ta bar ta tafi. Ka san su yanzu ai abin da suke fata suke, Allah ya sa gwamnatin da za ta zo ta yi worse, ta wahalar da mu sama da yadda sai a ce to gwamma wancan, sai a yaba musu. Haka fa ake a Najeriya. Ba sa fatan duk wata gwamnati da za ta zo nan gaba ta yi abin ƙwarai a kushe na baya. Kowa fata yake duk gwamnati za ta zo ta tsananta. Haka PDP da ta wuce ta yi fatan wannan ya tsananta, kuma ta tsananta, buƙata ya biya. To su ma yanzu fata suke duk gwamnati za ta zo ta sake wahalar da mu fiye da ta yadda za mu raka tuna su muna cewa gwamma su. To in Allah da ba za a yi haka a Najeriya ba. Allah da ba za a yi haka ba. Haka duk wanda yake fatan sharri, ya Allah ka bi sharrin har gidansa, ka sa sharrin ta kare har gidansa. Shine fatan mu. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka alheri.